Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji. To a cikin labaran duniyar na yau Lahadi 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, za ku ji cewa tsohon ministan sadarwa a mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Ado Bayero Shitu ya soki masu sukar shari'a. Wani hakimi a jihar Kaduna ya rasu. Gwamnatin jihar Kano za ta kashe naira biliyan 2.500 domin gudanar da auren gata. Kanin labaran kuka riga kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Gwamnatin jihar Katsina ta jaddada ƙudurinta na sayo ƙarin kayayyakin haɗa keke napep masu amfani da wutar lantarki na kamfanin IRS ga masu haya domin sauƙaƙa harkokin sufuri a jihar. Wakilinmu Nura Sha'aibu ya aiko mana da wannan rahoto da za ku ji.
Gwamnatin jihar Katsina ta jaddada ƙudurinta na sayo ƙarin kayayyakin haɗa keke napep masu amfani da wutar lantarki na kamfanin IRS ga masu haya domin sauƙaƙawa harkokin sufuri a jihar. Gwamna Radda ya ba da tabbacin haka ne yayin gabatar da keke napep masu amfani da wutar lantarki guda 500 domin yin gwaji. Ya ce an sayo su ne da ƙudurin yin gwaji domin gane ingancin su da kuma yanayin kula da su. Ya buƙaci jagoran ƙungiyar ta keke napep da ya zaɓi wasu amintattu su 5,000 daga cikin membobin ƙungiyar da za su ba da gudunmawa a ci gaban shirin. Ya ƙara da cewa gwamnatin na sa ran ganin sahihin rahoto kan amfanuwa da 'yar kurkura da ribar da aka samu da kuma juriyarsu. Ya yi nuni da cewa wannan sabuwar fasaha za ta taimaka wajen rage yawan amfani da man fetur da kare muhalli daga gurɓacewa da kuma rage hayaniyar ababen hawa. Shi ma da yake jawabi, shugaban ƙungiyar masu tuka 'yar kurkura Jamilu Isiyaku ya bayyana jin daɗinsa ga gwamna Radda bisa amsa kiran da suka yi masa na biya musu buƙatar su kan sama musu da keke napep mai amfani da lantarki da kuma ba da tabbacin yin amfani da su yanda ya kamata.
Tuma da gaida Nura Sha'aibu. Gwamnatin jihar Kano za ta kashe naira biliyan 2.500 domin gudanar da auren gata a wannan shekarar ta 2025. Za a gudanar da bukukuwan auren cikin kowane wata uku a dukkanin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar. Kwamishinan tsare-tsare da kasafin kuɗi na jihar Musa Shanunu shi ne bayyana hakan yayin da yake bayani kan kasafin kuɗin 2025 wadda ya ƙunshi naira biliyan 91.32 domin gudanar da mulki da kuma hidimar jama'a. Ya ce gwamnati na ƙoƙarin inganta rayuwar al'umma da tabbatar da adalci a cikin al'umma. Har ila yau ya bayyana cewa kasafin kuɗin ya tanadi naira biliyan 1 don shirye-shiryen azumin watan Ramadan, naira miliyan 955 domin gudanar da harkar ilimi, da naira biliyan 1.49 don siyan injinan buga takardu, gyaran tsarin samar da ruwa da kuma kayan aiki a dukkanin ɗakunan karatu. Bugu da ƙari, naira miliyan 267.6 an ware su ne domin shirye-shiryen addinin Musulunci da tallafawa waɗanda suka musulunta, yayin da naira miliyan 589 za a yi amfani da su wajen bincike kan harkokin tsaro da kuma yaƙi da bara a tituna. Jimillar kasafin kuɗin jihar Kano na shekara ta 2025 ya kai naira biliyan 719.75, wadda ya ƙaru da kashi 31 daga asalin kuɗin da aka gabatar a farko, kuma ya fi na shekara ta 2024 da kashi 65. Matatar mai ta Dangote ta rage farashin man fetur daga naira 950 zuwa naira 890 kan kowace lita, wadda ya fara aiki daga ranar Asabar 1 ga watan Fabrairun 2025. Wannan sauyi na zuwa ne biyo bayan sauye-sauye da aka samu a kasuwar makamashi da iskar gas ta duniya da kuma kyakkyawan tsarin kasuwanci don tabbatar da gaskiya da adalci na matatar mai ta Dangoten domin samun sauƙi da mafita a koda yaushe ga abokan hulɗarta.
Matatar man ta Dangote ta imanin cewa wannan ragi daga naira 950 zuwa naira 890 zai haifar da raguwar farashin man fetur a faɗin ƙasar nan, wadda hakan zai haifar da faɗuwar farashin kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa baki ɗaya, tare da tasiri mai inganci a sassa daban-daban na tattalin arzikin Najeriya. Bugu da ƙari, matatar man ta Dangote ta yi kira ga 'yan kasuwa da su bata haɗin kai wajen rage farashin man su don ganin al'ummar Najeriya sun amfana da wannan sauyi da aka samu a kasuwa. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma ta YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. To yanzu kuma labaran duniyar zai ci gaba. Tsohon ministan sadarwa Adebayo Shittu ya soki masu adawa da kafa kwamitin shari'ar Musulunci a kudu maso yamma. A cewar kwamitin, sun daɗe suna gudanar da shari'o'in addinin Musulunci a wasu jihohi ba tare da haddasa wata matsala ba. Wakilinmu Abdulrahim Salisu ya aiko mana da wannan rahoto da za ku ji.
Tsohon ministan sadarwa Adebayo Shittu ya soki masu adawa da kwamitocin shari'ar Musulunci a kudu maso yamma. Shitu ya ce adawar da ake yi a jihohi ne saboda kwamitocin sun daɗe suna gudanar da shari'ar na addini a wasu jihohi ba tare da wata matsala ba. Ƙungiyoyin da shugabannin gargajiya suna nuna rashin goyon baya, amma Shitu ya ce rashin sani ne ya haddasa hakan. Lauyoyi da ma'aikatan sun yi rige-rigen ficewa daga kotu. A cewar kwamitocin, sun ɗauki lokaci mai tsawo suna gudanar da shari'o'in, inda hakan 'yanci ne na Musulunci. Shitu ya musanta zargin cewa kafa kwamitocin zai haɗa ruɗani, yana mai cewa suna aiki a Oyo da Lagos tun fiye da shekaru 10 baya. Ya ce Musulmi suna da 'yancin tafiyar da al'amuransu bisa tsarin addininsu, don haka ba daidai ba ne a hana su tafiyar da hakan. Ina fatan Musulmai a jihohin nan za su kai gwamnati da masu kawo musu cikas kotu.
To madalla, a gaida Abdulrashid da ƙoƙari. Gwamnatin jihar Abia ta sanar da shirinta na mayar da koyar da harshen Igbo a matsayin dole a dukkanin makarantun jihar. Wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na kare harshen Igbo da al'adun mutanen Igbo tare da tabbatar da cewa matasa sun san tarihinsu na asali. Gwamnan jihar Abia, yayin da yake bayyana wannan sabon tsari, ya ce yana da buƙatar muhimmanci a bunƙasa harshen Igbo domin gudun kada ya gushe daga zukatan matasa. Ya kuma ƙara da cewa koyar da harshen zai taimaka wajen ƙarfafa al'adu da kuma danƙon zumunci a tsakanin al'ummar Ibo. Matakin ya samu karɓuwa daga masu ruwa da tsaki a fannin ilimi da al'umma baki ɗaya, inda suka yaba da ƙoƙarin gwamnati wajen kare harshen da al'adu da ke da muhimmanci ga ci gaban al'umma. Wannan tsari zai fara aiki daga matakin firamare har zuwa sakandare, inda za a sanya koyar da harshen Ibo cikin jadawalin karatu na dindindin. Majalisar Masarautar Zazzau ta bayyana cewa Sarkin Yaƙin Zazzau Alhaji Rilwan Yahaya Fati ya faɗi a wani taro da yake halarta, sannan daga bisani aka tabbatar da rasuwarsa a asibitin Gambo Sawaba da ke Kofar Gayan a Zaria, jihar Kaduna, a ranar Alhamis. Wakiliyarmu Nafisa Sani Musa ta aiko mana da wannan rahoto.
Alhaji Pate, wanda hakimi ne a masarautar Zazzau, ya halarci taron tare da Mai Martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli. Lokacin da ya faɗi, an garzaya da shi asibiti, amma duk da ƙoƙarin da aka yi na cetonsa, ba a yi nasara ba. Jami'in hulɗa da jama'a na masarautar Zazzau, Abdullahi Aliyu Kwarbai, ya tabbatar da rasuwar hakimin, yana mai cewa ya rasu ne yayin da yake halartar wani taro da Sarkin Zazzau bayan an garzaya da shi asibitin Gambo Sawaba. An yi jana'izar marigayin bisa koyarwar addinin Musulunci a Rimin Dodo da yammacin ranar Alhamis. Mai Martaba Sarkin Zazzau ya bayyana rasuwarsa a matsayin ikon Allah, yana mai cewa ya kasance shugaba mai kishi da kuma riƙon amana, kuma da wuya a maye gurbinsa. Sarkin ya yi addu'a Allah ya ji ƙansa, ya gafarta masa kuma ya baiwa iyalansa haƙuri.
To da wannan rahoto na Nafisa Sani Musa muka zo ga ƙarshen labaran duniyar a titi wannan lokaci. A madadin editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni da na gabatar Ibrahim Adamu Dutse nake cewa muni lafiya.